Shin ka san cewa liquidity yana ko'ina a kasuwar forex? Kuma a ko'ina ka duba za ka ga akwai liquidity, ma'ana cewa babu kasuwar da take motsawa matuƙar an kira ta da suna kasuwar forex in dai babu liquidity. Liquidity shine abin da yake ba wa kasuwa dama ta je inda za ta je ko kuma ta dawo inda za ta dawo. So menene wannan liquidity a kasuwa? Eh to, gaskiya a cikin kasuwar forex, tunda ka yi tambaya, matuƙar ko in ce ko ina da kake gani, majority a wannan kasuwar liquidity ne. Idan kana so ka gane liquidity, za ka duba ka gani wannan liquidity, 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 liquidity. Ah, to idan dai aka ce komai liquidity, nan liquidity, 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 wanda idan ka zana, ka zo ka zana layinka, za ka ga ya baka downtrend. An gane ai? So wannan liquidity ne saboda sun ce major high da major low, ko kuma support and resistance, ko kuma line, trend line, akwai liquidity. Wannan this is trend line liquidity. So yaya za mu yi kenan? So wannan liquidity ɗin has to be cleared. Dole sai an yi clearing ɗinsa, ba za su bar maka kasuwan nan haka ba. So idan kuma kai channel junkie ne, za ka zo ka zana down a trend ɗin daga shi ma still liquidity. An gane? So menene liquidity ne? Liquidity, kamar yadda na faɗa a farko, shine abin da, ko in ce driver da yake driving kasuwan nan, shine abin da yake pushing kasuwa up ko ya pushing ɗinta down, shine abin da yake sa idan baka san shi a kasuwa ba, to kai ne zaka zama wannan liquidity ɗin. Maimakon a kai ka, kai ne zaka kai. So jama'a, ina so in gaya mana cewa lalle lalle mu tsaya mu san menene liquidity. A wannan bidiyon, insha Allahu, in brief zan ɗan yi bayani akan menene liquidity, kuma zan nuna mana kamar yanda misali nan gurin ya nuna ɗan abin nan da ka gani. Bari in saka box daga nan zuwa nan, daga cikin nan zuwa nan gurin muna da liquidity. Menene liquidity? Kamar yadda na faɗa, kowa ya san cewa nan liquidity ne. Liquidity, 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 liquidity. An gane? So nan kamar kana zuwa kana cewa money, kana rubuta ai nan kuɗi ne a ciki. Misali kana cewa money, idan ka ɗauki text ɗinka ka rubuta, misali nan ka zo ka sa money, yes, money, nan ma money, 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 money. Idan ka dawo ta ɓangaren ƙasa, shi ma nan ma akwai money, nan ma money, nan ma money, nan ma money. So ga kuɗi a ko'ina, ga kuɗi a nan, ga kuɗi a nan, ga kuɗi a nan. How can I get money out of this? Ta ya zan samu nima kuɗi na a nan gurin? Shine abin da za ka yi tambaya. Idan if there is a kuɗi, idan akwai kuɗi a kasuwar forex, ya za a yi na samu wannan kuɗin? So shine dole ka samu knowledge ɗin da za ka yi amfani da shi. Wannan channel tawa ta Mu Koyi Forex, in ka duba, insha Allahu, Mu Koyi Forex TV channel, kana duba ta, na yi bayani duk, kun ganta nan, na yi bayani duk akan abubuwan da kake buƙata na gane wannan kasuwa a tsanaki, ɗaya bayan ɗaya, daki-daki. Insha Allahu idan ka bi ka shiga cikin videos version version, za ka gane menene wannan kuɗin, ya za a yi ka ɗauki wannan kuɗin ta hanyar amfani da strategy gaba ɗaya ko kuma a'a wasu daga cikin a kan wannan channel tamu a Mu Koyi Forex TV channel. Idan baka yi subscribing ba, kawai za ka zo ka danna subscribe, za ka danna subscribe. Idan ka danna subscribe, ga videos nan kala-kala, illa masha Allah, sai dai abin da kake buƙata. Misali ga adadin su nan, da ka zo kan playlist za ka gan su. Na yi su yanda duk kowa zai gane yanda darasin yake tafiya a kyauta. Wannan version 1 ne complete, yana da bidiyo guda 10. Wannan version 2 ne complete, yana da bidiyo guda 10. Version 3, version 4, gashi nan ina yin su in version.
Idan kai beginner ne, ka kalli wannan complete. Idan kuma kana da knowledge na forex, ka kalli wannan amfani da indicator. Kana so ka aiki da indicator ne, kana dannawa zai buɗe maka. Idan kuma ka gama da waɗannan gaba ɗaya, so akwai smart money concept da nake koyarwa, shi ma strategy. Idan kuma still baka gane ba, za ka iya amfani da a wani link kai na Telegram, kai min magana, sai ka in kana da interest akan joining na training da nake bayarwa a cikin mentorship, shi ma duk ɗaya ne. So amma haka liquidity a kasuwa is what we want to see, shi ne abin da muke buƙatar gani. Duk lokacin da ka ga liquidity, to akwai money a gurin. There is a money behind all each and every liquidity. So try and get money out of that liquidity. Kai ƙoƙari ka ɗauki kuɗi a cikin wannan liquidity ɗin. So a nan gurin misali na yi selling, na zo na yi taking wannan liquidity ɗin, na zo na yi selling, we take this kind of liquidity. Na yi selling, we take this kind of liquidity. Na yi buying, we take this kind of this liquidity. Na yi buying a nan, we take this liquidity. So haka muka dinga tafiya muka ɗauke liquidity tare da kasuwa. Ɗan uwa, kar kai wasa, just go there and learn what is liquidity. Okay, so wannan shine forex is a game. It's a game of what? Life. Try and get the most out of it. Kar kai wasa da forex, mutumina. Thank you very much. Yauwa, so wannan shine ɗan bidiyo ɗan kaɗan da na yi. So amma idan har an ce trend line liquidity, to menene trend line liquidity? Kamar yadda na faɗa a baya cewa trend line kala biyu ne, muna da uptrend da downtrend. Wannan da na yi closing ɗinsa a nan ya zama channel. To channel ɗin, idan abin da ya bani dama cewa shi channel ɗin, ko in ce trend line ɗin, yana tafiya side by side ne. Kun ga babu inda ya fita. Ga first touch, ga touch na farko wanda ya haifar da wannan touch ɗin, wannan touch na biyu shi ya haifar da wannan touch ɗin, wannan tashin shi ya haifar da wannan touch ɗin, wannan tashin shi ya haifar da wannan touch ɗin, haka wannan tashin shi ya haifar da wannan touch ɗin. So gaba ɗaya misali tun da ƙasa muke, wannan selling da muka yi shine zai zo ya ɗauke wannan liquidity ɗin. So ga shi abin da ya faru. In kuka kula, za ku ga cewa da aka yi selling sai aka zo aka yi clearing wannan liquidity ɗin. Haka da aka wannan yin selling sai aka zo aka yi clearing wannan liquidity ɗin. So haka da aka yi selling sai aka ƙara clearing wannan liquidity ɗin. Da aka ƙara selling sai ba a zo an yi clearing wannan liquidity ɗin ba, saboda an riga an samu a reversing ko kuma canjin na kasuwa. So idan kuma buying muka yi, mun yi buying but we cannot be able to clear the liquidity above this. So don haka yana nufin cewa za mu ci gaba da selling. So still nan ma muka yi buying, we cannot be able to clear the liquidity above this. So don haka shi yake nuna cewa still muna da remaining sellers a kasuwa. So wannan shine when there is a liquidity, so there must be a what? Idan akwai liquidity, dole akwai ainihin trading opportunity a wannan gurin. An gane? Liquidity shine driver. Liquidity shi yake bawa kasuwa ta je inda za ta je. If you don't know how to find the liquidity, then you are the liquidity. Ɗan uwa, idan baka san ya zaka nemo liquidity a kasuwar forex ba, to kai ne liquidity. Liquidity yana nan a kowane strategy, ba wai dole sai smart concept ba, smart money concept. A kowane trading na kasuwar forex akwai liquidity. Haka a kowane forex na trading na kasuwar crypto akwai liquidity. Idan ka ji an ce an yi liquidating mutane, ma'ana duk kuɗaɗen lokacin da kuka yi buying kasuwa ta yi dip, kun zama liquidity. An gane? Zan iya zuwa na yi buying a kasuwa, misali ana ta accumulating, ana ta buying, buyers, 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 muna ta buying, muna ta buying, zoom, sai a one candle guda ɗaya mun zama liquidity. Wannan candle ɗin guda ɗaya da aka yi selling, mun zama liquidity. This is what happened to Luna. Wannan shine abin da ya faru da Luna, ga waɗanda ba su san a ainihin me ya faru ba. Zoom, ana ta buying, ana ta buying, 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 zoom, one week candle ya yi clearing gaba ɗaya kuɗaɗen mutane. So it's the same thing apply to forex. Trend line liquidity ne, so that liquidity has to be taken. Dole sai sun ɗauki wannan liquidity ɗin. So you need to trade with them, okay?
Follow them so that you will not be a liquidity. Thank you very much. Thank you for listening. Next video, insha Allahu, zan yi bayani a taƙaice, ko kuma zan yi bayani in detail yanda za mu yi understanding a liquidity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.